Assalamu alaikum. Barkamu da zuwa Rim Skill Switch a cikin wani tutorial series na Blender. Wanda wannan shine part 2. A wannan part za mu fara modeling ɗin gida. Yes, inda za mu yi model ɗin gida, mu yi kwano, mu ɗan yi bricks, da kuma yadda za mu yi ƙofa, da kuma yadda za mu yi amfani da modifier properties wajen samar da sauƙi wajen yin aiki. Clicking akan gefen nan saboda splash screen ne tafi. Idan yana clicking akan wani abu, ana kallon nan gurin, ana lura da shi, da ko da na skip wani abu za a ga me nake danna. T zan mai da toolbox, mai da shi, bana buƙatar shi ko. So da mu amfani da hotkey a aikin mu gabaki ɗaya. So middle mouse in clicking akan shi, in jiyo nan ɓangaren kon da na one mai da ni front orthographic view, saboda gane cewa wannan face ne shine gaban gidan nan. So normal idan za a yi Blender, ana goge default cube kafin a create na wato clicking akan shi, X to delete, delete, Shift A in ƙara me mesh. Shift A na nufin add, ko kan zo ta nan gurin ce add, zan ga mesh cube, ko kuma hotkey Shift A, mesh cube ya zo. N zan fito da wani tool panels din wanda zai bani dama wajen iya gane wato location din wannan object din nawa, yana wato tsakiya kenan. Rotation din shi ma chip chip. Idan na mutane danne left click a nan gurin na dan ja, zan ga na lankwasa shi. Ne danne nan ma zan ga ina motsa shi. Na danne nan ma zan ga ina ƙara mai girma. So zan mai da shi default hanyar na space, backspace, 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 ya dace yake. So nan ma danna masa backspace, ya dace yake. Ina so gidan namu na son bashi dimension. Dimension ɗin ma'anar gurin is 2 meter, wato wannan cube ɗin 2 meter ne tsayin shi, faɗin shi da kuma zurfinsa. So let's say tsayin gidan mai zama 3, zurfinsa ya zama 5, faɗinsa ya zama 6. It's okay. So sai mi n za mu mai da shi to 1 to go to front orthographic view, G Z, sai mu grabbing shi on Z axis, mu sa 1.5, left click. Wato na da shi ne kan nan. Da abin da ke ƙasa da wannan, na danna front orthographic view 1 kenan, duk abin da ke ƙasa da nan gurin to ya shiga ƙarƙashin duniyar Blender. So nan haka shine saman farkon duniyar Blender. A nan komai ke tafiya, ko da ka sa wani object a kan nan gurin yake. So da shi haka is okay. 1, mu koma front orthographic view, middle mouse da kuma shift key na panning, ko kuma ne amfani da wannan tool ɗin wajen yin panning, zooming ma da wannan tool ɗin. To tab to go to edit mode, object mode, edit mode. Ana amfani da tab wajen koma object mode da kuma edit mode. Idan na clicking akan nan gurin, zan ga muna da mode da yawa a Blender. So edit mode da object mode shine mode ɗin da mu dinga amfani da su a Blender wajen sarrafa wannan object ɗin. To edit mode, geo control R, zan ga na sa ana kiran shi da loop cut. Left click ne apply ɗin shi, right click yayi. Sai koma kan sama nan, zamu ga muna da sabuwa guda uku: akwai vertex select, akwai edge select, akwai kuma face select. Edge vertex select shine ana kiran wannan abin da vertex, G to grab vertex. In haka da yawa zamu kira su da vertices. Yes, vertex kwalida, vertices da yawa. So sai kuma edge select, in na clicking edge select, wannan shine edge select, G to grab, edge select. Sai kuma face select, wanda shine select na fuska. So da mu yi amfani nan da edge select, mai clicking akan wannan edge din, mu sa G to grab, Z on Z, zan sa shi ya zama kamar 2, left click, wato 2 meter a doron zabo ake kiran shi da Hausa. Sai ne zoom in, middle mouse, shift, in koma kan face select, na clicking akan wannan face din, na jiyo da middle mouse, na danna shift, na clicking akan wannan face din, sai danna shift D to duplicate, right click na ajiye shi, P to separate by selection. So yanzu na raba wannan object din daban da wannan object din. An gani, kwano daban, wannan daban. Na yi clicking akan kwanan, 1 to go to front orthographic view, tab to go to edit mode. Sai kuma mu koma sama nan gurin, zamu ga muna da wasu view guda huɗu. Na farko muna da wireframe view. Wireframe view zai mayar mana da abun mai koma wireframe, wato ko da kana da misali vertices da yawa a cikin wani aiki, kana buƙatar misali ka koma ka dinga ganin me yake bayan wani abu, kuma zaka select din wasu abubuwa haka. So wireframe mode is okay. Solid view kuma akan shi muke yin aiki, wanda a nan muke iya ganin abin mu komai ya koma gray, wanda in mun gama za mu iya koma kan material preview, wanda shine na gaba, zai nuna mana exactly kalan da yake kan abin mu. Sai kuma render view, wanda shine na ƙarshe, wanda zai nuna mana exactly yacce aikin mu zai kasance idan an gama rendering ne shi.
So want to go to front view, za mu danna Z wajen shifting between render, solid, material and wireframe. So sai na koma nan gefen wireframe, ba sai ka danna ba, in ka koma haka ma yayi. So S to scale, G to grab, Z on Z axis in kashi nan. Sai Z in koma kan solid view, na jiyo kwano na yayi haka. Sai tab to go to object mode, ne clicking akan gidan nan, dan na tab to go to edit mode, in koma kan vertex select, want to go to front orthographic view, Z, in koma kan wireframe, sai in select nan wa'annan ta hanyar danne left click, then X to delete vertex. So tab to go to object mode, Z to go to solid view. Wato na yanke rabin gidan. Abin da sa na yanke rabin gidan, abin da nake so shine zan sa wani modifier ana kiran shi da mirror modifier. Mirror modifier zai damun da abu na kamar mudubi. Abin da nake a nan gefen shi zai kuma nan gefen. Wannan yana da kyau kana so ka haɗa wani misali wani object wanda yake fuska ɗaya, misali kamar ɗan adam. Ɗan adam dukkan karɓa shi guda biyu, nan gefen shi da nan gefen iri ɗaya ne. So za ka haɗa character na mutum, za ka yi amfani da wannan modifier da kiranta da mirror modifier wajen ya zama in kana gyara wannan kunnan shi za gani a nan, in kana gyara wannan idan shi zai koma nan. So abin da za mu kenan ta hanyar sa wannan modifier, za mu je kan modifier properties, wanda shine a nan. Mai clicking akan add modifier, za mu ga mirror modifier. So sai mu danna wannan clip din. So yanzu abin da nake a nan gefen, misali tab to edit mode, in na clicking akan wannan vertex din G, an gani, in na clicking akan wannan G, in na clicking akan wannan G. So wannan shi zai sa aiki mai zama da sauƙi. Tab to go to object mode, sai ne zoom in. Tab to go to edit mode, na zo ne clicking akan wannan vertex din, danna shift S, cursor to selected. Amfani da sa da 3D cursor ina to selected saboda ina so ina sa sabon mesh. To na sa sabon mesh ɗin nan zai fito ne a inda na sa abun nan. To tab to go to object mode, shift A to add a mesh cube. Sai in koma N na buɗe wannan panel ɗin, na mai da Z axis ina koma 4 da clicking. So G Z zan grabbing ɗin shi in danna 2, zai hau kan nan shi ma daidai. In aka kalli ƙasa nan daidai da nan kenan. To want to go to front view, N, zan mai da nan gurin control A to apply a scale. A nan da control A apply ɗin scale ɗin wannan abun. So tab to go to edit mode, ne clicking akan edge select, ne select wannan edge ɗin, shift da wannan edge ɗin, sannan na control B sai in ja. Wato in makalli kana so ka da model ɗin waya, akwai waya gefen shi yana ɗan zuwa da wani shape. To wajen ba da wani shape ɗin, amma me nan ya ba mu straight, sai dan murza 3D cursor. Murza 3D cursor zai sa iya rage yawa nan ƙara. So ko ya ne haka, left click ne applying bai yi ba. To control Z, control B to bevel, ana kiran shi da bevel. Sai na ja shi to something like that, sai ne shift dan ya tafi a hankali. Sai in buɗe wannan file ɗin na ƙasar nan gurin, na mai da segment ina kuma 25 segment. Wato idan muka kalli za mu ga nan gurin adadin shi ya ƙaru. To 25 segment is okay. So idan na zoom in, zan gano want to go to front view, wannan shine kamar a tsakiya. Na koma kan face select, zan gano wannan shine kamar tsakiyar abun na wa 7 koma top view. Ina koma kan table da na tilde key, na koma view to select, zan ga kamar shine tsakiya. So ina so na raba shi biyu. So control R to add a loop cut, sai na jawo zuwa nan, left click, right click, na ajiye shi. So anan za mu yi abin da kira da boolean. Sai mu clicking akan gidanmu, mu koma kan modifier properties, mu dan rage ma wannan tsayi ta nan gurin, ƙara mai tsayi, an gani. Mu je add modifier, mu ga boolean modifier. Sai na clicking akan wannan eyedropper da select na wannan cube din. So zan iya zuwa nan gurin danna apply, an gani. Ina danna apply, zan ga ya da haka. To sai na danna tab, sai na clicking akan object ina ne, X to delete. Na clicking akan gidan, danna wannan abin saboda na hiding din mirror modifier. So left click, tab to go to edit mode, ne clicking akan face select, ne select wannan face din, X to delete vertex. Ne clicking akan wannan face din ma, X to delete vertex. Sorry, control Z, X to delete face, an gani. Sai da mirror modifier ɗina da ya ci gaba da ake ce ke. Zan iya koma ne clicking akan wannan ƙasan, dan na P to separate by selection, wato shine steps ɗin hawa gidan na mutum. Ne clicking akan gidan, tab to edit mode, dan na alt, ina kan edge select, alt ne clicking anan, zai zaga mun complete. Sai da na shift ne clicking a ƙasan nan.
Danna F to fill. Na filling din shi kenan. To yanzu ko da na koma kan na yi hiding din mirror modifier, za mu ga complete gidan mu rabi ne banda wannan. An gani, gidan mu rabi ne. So da shi one to go to front orthographic view, Shift A to add a mesh cube. Sai na danna N na rage masa girma ya zama, danne left click na ja zuwa ƙasa 1.3. An gani? Sai Z in koma kan wireframe. Ana gani? N na mai da panel ɗina, GZ na grab shi on Z to 1.5, na left click, GX na grab shi on X to 1.5. 1.5 bai ba. GX to grab on X, zan mai da shi koma 2. An gani? Wannan da shi za mu yi amfani wajen yin window. So Z koma kan solid view, Shift D to duplicate, X on X axis, G to grab Y on Y axis ne baya da shi. 3 to go to right orthographic view, Z ne moving zuwa kan wireframe, G to grab X on X ne bayar da shi kamar haka. Wato zama space na bari between wannan red blue line din kamar shine a nan gurin. So dan ya danna Z in koma kan solid, middle mouse na jiyo. So exactly yace maka boolean din wannan shape naka da mai boolean din window. So click akan gida, add boolean modifier, eyedropper, na click na nan, na koma nan na danna wannan arrow din ko kuma danna Control A akai to apply a modifier. Ina apply nan ma yayi. So again, add modifier, boolean modifier, eyedropper, click on this mesh, Control A to apply. So na clicking akan wannan mesh din, X to delete, clicking akan X to delete. An gani? So clicking akan gidan, tab to go to edit mode, na koma kan face select, ne select na wannan face din, X vertex, clicking akan wannan ma X vertex. So yanzu ga mun huda window. So tab to go to object mode. Aiki ya fara tafiya. So mai clicking akan wannan kwanan namu, kafin mai clicking akan shi, mai clicking akan gidanmu, kuma Shift A to add a mesh cube. Saura ƙofa. In buɗe panel ina ta hanyar danna N, in mai da X axis da Y axis ya koma 1, in bar Z axis a 2. So 1 to go to front orthographic view, N na mai da panel ɗin nan, in koma nan guna danna pan ko kuma Shift middle mouse, Z to go to wireframe, G Z to grab, sa 1.5. So Z to go to solid view, middle mouse na jiyo, G to grab Y on Y, in soka shi cikin nan. So na clicking akan gida, in je kan add modifier, zan ga boolean modifier. Sai na clicking akan eyedropper, ne select din wannan mesh din, na zo nan danna apply modifier. So na clicking akan shi, X to delete. An gani? An samar da ƙofa. So na clicking akan gidan, na je na hiding din mirror modifier, zan ga komai a rabe yake gida biyu. So next thing, kafin mu ci gaba, ina so in sa kwanan na ya zama yana da kauri. Wato haka na kuma kan front view ba ma magani, saboda a nan ba zan ma iya gayan adadin sirantar plane na mesh ba cikin Blender, yana da siranta sosai. So mu koma kan add modifier, za mu ga solidify modifier. Solidify modifier ana amfani da shi ne wajen sanya abu ya zama yana da thickness, yana da kauri. So da na sa solidify modifier nan ya samu kauri, zai mu je mu danna kan even tick, mu danna Control A to apply a scale. So bari mu zoom in muga da na zoom in. Yes, gashi nan yana da kauri. To kaurin nashi ya yake? 0.01 meter. 0.01 meter a centimeter zai zama kamar 1 centimeter. So 1 centimeter kaurin roof ɗinmu ya yi kaɗan, so za mu mai da shi kamar 4 centimeter. To mai clicking akan thickness, mu sa 0.04, enter. Wannan shine kaurin kwanan mu haka is okay. So amma me ga gina ma'ana yana shigowa. To want to go to front orthographic view, mai ɗan yi panning da pan ko kuma da middle mouse da kuma Shift, I zoom in, panning, I zoom in, I panning, I zo nan. So Z to go to wireframe. Ga asalin gidanmu, ga kwanan. So G to grab Z on Z, sai mu sa shi a tsakiyar nan. Means rabi ya shiga ƙasa, rabi ya shiga sama. Sai na zoom out, na zoom out, koma nan, Z to go to solid view. Wow, gida ya fara tafiya. So dan ya hiding wannan modifier na an samu kwano.
An samu kamar muna da simple cottage ne ko? Next thing, window. Za mu da kan window again. So mai clicking akan gidanmu, tab to go to edit mode, mai select nan edge select, mai select wannan edge din, shift, mu danna wannan shift, wannan shift, wannan shift D to duplicate, P to separate by selection. Tab to go to object mode, sai mai clicking akan wannan edge din, tab to go to edit mode, A to select everything, 3 to go to right orthographic view, sai Z mu koma kan wireframe, tilt key mu koma kan view to select, E to extrude on X, on Y axis, sorry, sai na 0.01, 0.01 ya yi ƙarami sosai. So point ya zama G to graph 0.1. So A to select everything, and then A everything. Nan na kan edit mode ne sai select din wannan abun. So idan na kan object mode na A duka kenan. So edit mode ina kan wannan edit mode, A to select everything. To kuma G to graph Y axis, mu kawo shi tsakiyar nan, wato kamar rabi ya shiga ciki, rabi ya fita waje window namu. So tab to go to object mode, Z mu koma kan solid view, mu jiyo da middle mouse, control A mai apply scale. So ina so wannan frame nake so dama na window, so shi ma muna buƙatar ya zama yana da kauri. So za mu sa masa shi ma ɗin wata modifier, solidify modifier. Click add modifier, solidify modifier. Gashi nan kauri ya samu, amma kaurin nashi shi ma 1 cm. So shi ma ɗin ya zama kamar 4 cm. So 0.04, enter. Yayi 0.04, bai yi ba. So 0.05 ya zama 5 cm. Yanzu yayi. So idan muka kalla nan, tab to go to edit mode, zamu ga ya shigo da kaurin ne ciki, ya bar mana asalin mesh din ma waje. Bari gwada hiding mu ga. An gani kaurin ciki ya shigo. So ina so kaurin ya koma waje. Alt N sai sa recalculate inside. So ya mai da mesh ɗin namu ciki, ya yi recalculating, ya fito da shi solidify modifier ya fito ta waje. So haka is okay. Sai da na tab, shift S, cursor to selected. Saboda na select ɗin duka wannan faces ɗin, ko kuma ce wannan edges ɗin, sai sa 3D cursor ina kuma tsakiyar nan gurin. To tab to go to object mode, shift A to add a mesh cube, S to scale, S to scale, N zan iya buɗe funnel ina mai da shi kawai ta nan gurin, mai da shi 0.05, kamar kaurin frame ɗin kenan. 0.05 bai kauri ba, bari mu gani. S Z to scale, yes, yayi, is okay. So N want to go to front orthographic view, SZ, mu ɗan scale ɗin shi ya zama na ya shiga cikin nan gurin, wato rabi ya shiga kenan. An gani? Kar kuma S to scale, kada ka haka. To control Z, undo. Daga zarar kana aiki kai mistake, control Z shine hotkey ɗin da zai sa kai undo. To tab to go to edit mode, H select everything, shift D to duplicate, right click mu ajiye shi, R to rotate, Y on Y axis, sai mu sa 90 degree, ya juya shi kenan on 90 degree. Tilt key, view to selected, sai in ƙara zoom in. G to grab Y dan yi baya da shi, wato kaf frame din ya zama chip da chip ɗaya kan ɗaya. In ya zama chip da chip ɗaya kan ɗaya, za a iya samun mesh ɗinmu yana dan nuna wani ɗan dishi dishi. Bari nuna mana saboda mu tabbatar, ko da mun ga alamar mu san me ya faru. Ina dan juya nan, bai ba. So amma za mu gane me nake nufin next. Tab, control Z, shift D to duplicate, right click mu ajiye shi, R to rotate, Y on Y 90 degree, sai mu grab ɗin shi kaɗan kamar nan. To tab to go to object mode, sai mu zoom in, an samu frame window. So amma me yasa wannan abin da nake yi bai zo nan ba? Me yasa bai mirror modifier ba? Me yasa bai ba? Abin da yasa bai ba, saboda wannan ba shi da alaka da wannan, sai sa wannan modifier ba ta kan shi. To ne clicking akan shi dan na add modifier, na sa mirror modifier, me ya faru? Nothing. Abin da yasa bai me ba, abin da ya faru saboda Blender yana sa abu ya zama mirror ne idan ya zama na origin din shi kanshi mesh din yana kan tsakiyar Blender ne. To in na clicking anan, wannan dan orange abin da muke gani shine origin din wannan abun. So idan origin din shi zama yana kan nan gurin, ta za a yi mana wa mirroring din shi? So bari mu gani, bari ba mu misalin da za mu gane. In na danna shift na yi right click a nan, na da 3D cursor ina nan gurin. Zan iya zuwa na right click a nan in ce me set origin to 3D cursor Origin ɗin ya koma 3D cursor. To kun gan shi ya dawo nan gurin. Wato yana ƙoƙarin ya ga ina asalin cibiyar mesh ɗin yake, sai ya raba maka ɓangare ɗaya nan gurin, ɓangare ɗaya nan gurin. So Control A, all transformation, zai mayar mana da origin ɗin ya koma tsakiyar 3D world, wanda zai da mana da window mu shi ma ɗin ya zama mirror. So anan mun samu window, sai mu danna. Idan muka koma muka kalli outliner, za mu ga alamar wani ido. Wannan alamar idon yana nuna mana alamar hide, a hide din wani abu. In na clicking hide, clicking akan mesh ɗin nan, hide. In na koma ne hakan da shi. Kana da ayyuka da yawa a nan gurin. So wasu daga cikin ayyukan sun ga distraction ɗinka, to yana da kyau ka hiding ɗin wani aikin saboda ga wani aikin shi kadai. So in na clicking akan wannan frame ɗin na hiding ɗin shi, ko na H, hotkey H, clicking akan H na hiding, clicking akan gidanmu, tab to go to edit mode. Ina kan H select ne, select ɗin wannan H ɗin, shift wannan H ɗin, shift wannan H ɗin, shift wannan H ɗin, sannan na F, kamar yacce muka yi ɗazu wajen filling, F to fill, yes, P to separate by selection. Wannan da yi amfani da shine glass ɗinmu. To Alt H, mun yi unhiding ɗin komai. Wow, an samar da window. Wato ta hanyar da na yi wannan window, za ka yi haɗa window na kala-kala: window mai buɗewa, window sliding wanda ake zuge shi, window mai ɗan turo shi a ɗaga shi, window na kala-kala. Mu koma kan ɗayan window mu. In jiyo, tab to go to edit mode, edge select, shift, then nan shift, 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 then na F to fill, P to separate by selection, tab to go to object mode ne, clicking akan shi, dan na H ne hiding din shi. A nan na fara samar da glass. So ko ka fara samar da frame ko ka fara samar da glass, kowanne kai daga ciki abu ɗaya kai. So click, tab to go to edit mode, click, click, shift, na dana shift, na clicking shift, left click, sai na shift D to duplicate, right click na ajiye shi, P to separate by selection, tab to go to object mode na clicking akan shi, tab to go to edit mode, A to select everything, 1 to go to front orthographic view, sai tilde key mu koma kan view to select, Z in koma kan wireframe, E to extrude, X on X axis, sai sa 0.1, left click, A to select everything, G to grab, X on X axis, shift, saboda da mun slowly, something like that. Wanda na ce ina so rabi ya fita nan, rabi ya shigo nan. So sai mu jiyo shi, Z, mu koma kan solid view, na zooming da middle mouse. A shin in koma na clicking akan nan gurin, koma in ƙara masa modifier duka wannan cin terminate. Abu mai sauƙi da rami anan shine tab to go to object mode, mai shift mu danna wannan frame din, Control L to link material. Ina jin daɗi ta yace Blender take sauka ayyuka. Yes, ba wani aiki da ya kashe a cikin Blender ya ɗauki lokaci, sai dai idan kawai baka san hanyar da zaka bi da shi cikin sauƙi ba. So kawai copy modifier, pam, har ya saka mana shi. Sai in clicking akan shi, Control A to apply a scale, ya da normal. So yanzu zamu ga already mun yi na muka juya nan gefen ma ga window mu, saboda already muna kan mirror modifier. So mai clicking akan wannan frame din, tab to go to edit mode, A to select everything, shift S to cursor to selected, tab to go to object mode, shift A to add a mesh cube, N mu buɗe panel ɗin mu, mu sa shi kamar yadda muka sa wancan, ya zama 0.05, I think 0.05 haka yake, 0.05 haka yake. Control A to apply a scale, S to scale, Z on Z axis, in ja shi ya ɗan yi fito haka, zan iya ganin tsayin shi mata nan gurin 1.3, asalin girman abin ma kenan. So 1, zan yi cewa 1.3, wannan shine girman cube ɗin da muka fara sako. To N, mu mai da wannan panel ɗin, ba ma buƙatar shi. Mu ji wannan gurin, mu danna N, shift D to duplicate, R X to rotate on X axis 90 degree. Mu zoom in, mu G to grab, X to, on X, mu ba da shi kamar nan, tab to go to edit mode, Alt H, mu unhiding ɗin kuma ya fito da glass ɗin mu. Window ya fito. Window baya nan gurin saboda shi ma ɗin ba masa mirror modifier ba. So mu clicking akan shi, mu je mu sa masa mirror modifier. Ok, ba shi ne clicking ba, ga shi na nan. So mirror modifier, na sa mirror modifier, ban gan shi ya zo ba. To Control A to apply all transformation, zai da inda yake. So na son da 3D cursor ina koma tsakiyan duniya, 3D cursor to the world origin.
Akwai hanyoyi da dama da zan iya da 3 cursor ina ya koma kan world origin ko ya koma kan wani selected object ba tare da amfani da Shift S ba, ta hanyar amfani da object. Na click akan object, zan ga snap, zan ga cursor to selected, cursor ya koma kan selected, cursor to the world origin, cursor ya koma kan world origin, cursor to active, cursor ya koma kan active object, cursor to grid, cursor ya koma kan ɗaya daga cikin grid ɗinmu. So cursor to the world origin, pam, gashi ne ya zo nan gurin, an gani? So yanzu ya tashi daga jikin can gurin. Next thing is door, ƙofa. Gida ba ƙofa ai da matsala. So click akan mesh, tab to go to edit mode. In clicking akan edge select ne, select na wannan edge din, shift ne click akan wannan, shift ne click akan wannan, shift D to duplicate, right click na ajiye shi, P to separate by selection. So ne clicking akan shi, na ne siriri ne sosai, gashi nan. Edge select everything, ina kan edit mode ko. So 3 to go to right orthographic view, tilde key kuma kan view to select, Z kuma kan wireframe, E to extrude, Y on Y axis, mai da shi 0.1, A to select everything, G to grab. Shi ma ɗin mu da shi kamar on Y, za mu grab ne shi, mu da shi kamar wancan, rabi ya shiga cikin, rabi ya shiga waje. So mu jiyo Z to solid view, tab to go to edit mode. So what next? Next, to apply solidify modifier. Yes, so mu clicking akan wannan frame din, Control L to link, copy modifier. Yes, so abin da ya samu gan shi ya zo mana akan nan, mu je nan gurin mai clicking akan even tick, sannan mu na Control A to apply a scale, zai da ya ce yake. So ga frame din ƙofa an samu, sauran asalin ƙofar. Mai clicking akan door frame, dan H to hide. So mai clicking akan mesh din mu, tab to go to edit mode, sai mu select din wannan edge din plus wannan, shift wannan, mu danna me mu danna F kamar ya ce maka ɗazu, F, sai P to separate by selection. Yes, amma wannan fa yana da mirror modifier kan shi. Idan muka click nan za mu ga zama rabi. So za mu yi apply din wannan modifier akan ƙofa, ba mu buƙatar ƙofa mai zama mirror. So left click, apply modifier, tab to go to edit mode. So za mu ga wani kuma layi a tsakiyar nan, taimako clicking akan shi, delete, X delete vertex. Ina yake? Ina yake? Ya tafi. Abin da sai tafi shine ba delete din vertex ta nan gurin. Vertex, in kai clicking kai delete wannan vertex, zai goge duka wa'annan ne. Sai daga ce X delete discover edge, sai tafi. So Alt H to unhide everything. Shi ma kan shi frame din namu na ƙofa mu da shi haka. To mu je mu apply din mirror modifier. So an yi ƙofa, me ya rage? Door handle, hannun ƙofa ko. Wannan ƙofa namu plain ne, ta yara ya buɗe shi ba zai yi ba. So Alt 1, mu koma front orthographic view, sai mu danna shift right click a daidai nan gurin, Shift A to add a cube, UV sphere. Tunda muka fara aiki muna ta amfani da mesh cube, mesh cube, mesh cube. Yanzu karo na farko na fara amfani da UV sphere. So mu click akan UV sphere, ga UV sphere ya fito. S to scale, S to scale, ya dawo kamar haka. N, bari ga mai girman shi. Shikenan ma sai mu mai da shi 0.06. 5 is okay ma. No, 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 5 is not okay. 0.07. Kana Blender sai kana sa value, kana ganin, kana kiyasta, kana gani a girman shi, sannan ka san exactly wanda zaka sa. N, tilde key, mu koma kan view to selected, sai R to rotate on x axis 90 degree, G to grab on y axis, 3 to go to right orthographic view, tab to go to edit mode, Z mu koma kan wireframe mode, mu koma kan vertices select, mu select na wannan vertices din, E to extrude, S to scale on y axis, mu sa 0 saboda flat, tab to go to object mode, Z to go to solid view. Za mu ga kamar mun yi hannun ƙofa. To ina so hannun ƙofa idan faka fitowa GY ya dan leko haka da yawa. So gashi nan yayi wasu faces faces a jikin nan gurin. So za mu sa masa modifier da zai sa ya zama yana da smooth. Akwai modifier da ake da solidify subdivision surface modifier. Subdivision surface modifier yana calculating ɗin object ne, ya gane adadin faces ɗin da ke jikinsa, sai increasing ɗin, sai duplicating, ko in ce timesing ɗinsu. So bari mu gani yanzu, mu kalli nan gurin girman wannan face ɗin ko da suke jiki, wato faces ne suke zama sa da wannan shape ɗin. To in clicking add modifier, subdivision surface, kamar ya yi dividing ɗinsu duka, ya ƙara rarraba su. So right click to add shaded smooth, zai ƙara laushi.
Tab to go to edit mode, Control R, mu ƙara loop cut a daidai nan gurin, mu ɗan yi haka da shi. Control R, mu ƙara wani adam, mu ɗan yi baya da shi. Daga nan zoom out, zoom out, Shift C. Sabon abu da ban mata faɗan shi ba. Shift C, cursor to the world origin. Da zama mai da cursor to the world origin ta hanyar amfani da snap to cursor to the world origin, kuma mun yi amfani da Shift S, cursor to the world origin one ɗin nan. To Shift C shi ma ɗin wani sabon shortcut ne mai da cursor to the world origin. So aikinmu yana tafiya. Next thing is steps na shiga gida, saboda wannan ƙofa take a saman nan haka a can gari. Idan mutum ya ce zai zo ya dinga shiga ɗaga kafa, kusan gurin da zai iya zama kusan 0.5 meter, yana da tsayi, zai kasance kusan 0.5 meter. So 0.5 meter ya tsayi mutum ya ɗaga kafa shi ce zai shiga. So gwamma a ɗan steps wanda zai sa zai ɗan fi kyau. So tab to go to edit mode. Ina kan gidan nan ne, to right in koma object mode ne, clicking akan wannan ƙasan, tab to go to edit mode, A to select everything, mai zoom in, G to grab, Z on Z axis. Sai mu danne shift mu dan taho nan gurin kamar haka. So it's okay. So za mu iya, muna da mirror modifier shi mai akan wannan abu. In ne clicking anan za mu ga mirror ne ko? So ko mu goge ko mu bar shi abu ɗaya. So amma me idan muka bar abu akan yana da modifier kamar mirror modifier ko solidify modifier, akwai abin da yake wanda yake da sauƙi. Blender yana calculating din any object a cikin scene ɗinmu yanzu. Wato Blender yana sane da nawa ne adadin object da muke da su a cikin nan gurin. Za mu iya sanin nan ta hanyar, bari mu ga ta inda za mu iya sani. Idan muka clicking akan wannan, za mu ga statistic. Ina clicking akan shi, object 14 nake da su a cikin 3D viewport ɗina, from light to camera to roof to main house to window, object daban-daban 14, wanda muke da vertices 2710 vertices, tare da edges guda 5,000, tare da faces guda 2,000, da kuma triangle 5,000 da wani abu. So rage hanyar ragewa nan vertex ɗin, Blender yana calculating ɗinsu idan ya zo rendering, ya dinga sanin adadin vertex da muke da su, adadin vertex ɗin da muke da su a cikin aiki da object, gwargwadon time ɗin da Blender ya ɗauka ya dinga calculating, yana calculating, yana rendering ɗin hotunan mu. So especially ma wanda yake simulation kuma computer ka misali ba babba bane sosai, dole ka dinga samar da hanyar da zaka dinga rage adadin vertices. To in an fara amfani da irin wannan modifiers, suna rage ƙarfin tasirin vertex. Misali wannan modifier asalin shi plane ne muka hide din wannan modifier plane ne, amma mun sa masa thickness. Wannan da extruding muka yi wani abu ne daban. So za mu iya koma mu cire statistic, in kuma kana so aka yi barin shi saboda ka dinga sanin me kake yi. Na cire shi. Mai clicking akan wannan abin namu, tilde key, view, select, tab to go to edit mode, Control Alt Alt da loop cut, dan murza middle mouse sa saka zan iya zuwa na mai da shi ya koma kamar 7 7 segment, ko kuma in ce number of cuts ko segment da abu ɗaya. So ran kuma akan first select, zan fara da steps. Left click, A to extrude, 0.1 ya yi ciki, so negative value. G to grab, tunda already na riga na extruding, so ran saka shi ya zama minus 0.1. Sai select ɗin wa'annan zuwa ƙasa, A to extrude, minus 0.1, A to extrude, select with first select nake selecting, A to extrude, minus 0.1, ya zuwa karkace. So means ban select na axis da nake so ya tafi akan shi ba. To Control Z to undo. Na selecting hadda wannan kasan, so select kamar haka, A to extrude, na yi selecting da na saman nan, A to extrude, minus 0.1, selecting ɗin wa'annan faces ɗin, A to extrude, minus 0.1, selecting ɗin wa'annan, A to extrude, minus 0.1, selecting ɗin wa'annan su ma guda biyu na ƙasa, A to extrude, minus 0.1. Sai na ƙarshe mai selecting ɗin shi ma ɗin, mu danna mai A to extrude, minus 0.1. Wannan shine steps ɗinmu a cikin Blender. Tab to go to object mode. Cikin sauƙi mun samar da shi. So kama manta yana da mirror modifier. Ga abin da nake magana kan shi nan ɗazu. Za mu ga wani bulu-bulu, wani kala-kala dai, wani abu yana motsi ta ƙarƙashin nan gurin. Abin da sa ake shine vertex yana manne da vertex a haka a manne, babu wani tazara ko ɗigo tsakanin su. To Blender idan ya zo ya ga irin wannan abun, sai ya fara irin wannan abu. So ko da ka zo ka sa kala a nan gurin, za ka samu problems a nan. Shine abin da ya sa ɗazu na ƙara clicking akan wannan window na ya bayar da shi, saboda in dai zai manna akan nan, ko da bai nuna maka shi a nan ba, wajen material, wajen rendering, za ka iya ganin a lokacin wannan error ɗin ya fito. So misali nan gurin da a gaban gida ne, ba wai ƙarshen cikin step ba ne ana ganin shi, sai na ɗan yi GY, na ɗan grabbing ɗin shi kaɗan haka, ita zai zama ba a ganin ta. Control Z, tunda ba ma ganin gurin. So mu zo nan gurin mu mai da mirror modifier ɗinmu. Next thing, ya kamata mu samar da floor. To Shift A, mu tabbata 3D cursor ɗinmu yana mai world origin. In baya kai, mu danna Shift C, cursor to the world origin. Shift A to add a mesh cube, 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 not cube, plane. S to scale. Mun yi amfani mun sa plane, shikenan. Next thing, za mu zana chimney. So one to go to front orthographic view, Shift A to add a mesh cube, sai mu danna N, mu buɗe panel ɗin, mu mai da shi shi ma ɗin 1.3, enter. G to grab, S to scale on Z axis, G to grab on X axis, GZ dan yi sama da shi to something like that, SZ na rage matsayi ya yawa da yawa, wato mai da shi kamar saman wannan layin grid ɗin nan. So sai in jiyo saman nan 1 in koma top, GY ne baya da shi, GX dan yi ƙara gefe da shi to something like that. So ana nake so zan yi chimney din, GY, something like that is okay. N, mu mai da wannan panel din, mu kuma mai zoom in, mai clicking akan wannan, tab to go to edit mode, mu danna wannan face din, I to insert face. Yes, ana amfani da wani hanya ta hanyar insert na face. Control Z. Bari in ƙara ba mu example da wani sabon cube a nan gurin. Shift A to add a mesh cube. Kamar ga cube ɗina a nan gurin, tilde key zo kan shi, kada frame ɗin wannan kawai a kalle shi zan yi. Tab to go to edit mode, ina clicking akan na ce I to insert, I, I, zan iya zuwa ne grabbing ɗin wannan, zan iya zuwa ne kaza kaza. To abin da za mu kenan a can shi ma din. Sai mu koma kan chimney ɗin mu, tilde key, mu koma kan shi, tab to go to edit mode, I to insert, sai mu E to extrude, mu shigar da shi ciki. Za mu koma kan 1, mu koma front orthographic view, Z, mu koma kan wireframe, G Z, mai kasa zuwa nan, tab to go to object mode, Z, mu koma kan solid, za mu ga mun cire chimney. To next thing, muna ya kamata mu sa bricks a jikin wannan chimney din. So mu zo one front orthographic view, mai right click akan wannan chimney din, Shift A to add a mesh cube, S to scale kamar haka, SZ 1 7 to go to top orthographic view, SY, SY, GY mai bayar da shi, SY ina so ya dan fito haka. So nan ma GX nan yi haka da shi, wato ran bar space a kowane ɓangare kaɗan kaɗan. So sama ma shi ma ɗin 1, dan na Z in kuma wireframe na G Z in yi sama da shi shi ma kamar haka. So Z in kuma solid view, an gani. So Control A to apply a scale. Mu koma mu sa masa boolean modifier. Da zama amfani da boolean modifier wajen yin wannan lankwashewa cikin nan gurin. So still za mu amfani da boolean modifier wajen mu sa blocks ɗin mu su zama su ma sun dan da dan mulmul, ba wai kawai ya zama gurin sharp aka ke da tsini ba. To boolean modifier tana nan. Boolean, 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 not boolean, sorry, bevel. Boolean da bevel modifier sunan sai na kusa, yana kama. So mu nemo bevel modifier. Ina ɗan sama ranga bevel. Yes, sai mu zo nan gurin mu danne shift, mu ɗan rage adadin wannan segment ɗin. Ana gani? Danne shift saboda dinga tafiya hankali to something like that. Dan yi fito kaɗan. 0.04, 0.04 is okay. 0.04 na sa 0.7, 0.04 is okay. So kai 0.3 din yayi, 0.03 yayi. Sai segment ɗin mu misali ya zama kamar 5 segment. Right click, shade smooth. An ga mun samar da blue. So za mu fara shirya blue. Za nuna mana hanya mai sauƙi da mu shirya wannan bricks ɗin. Want to go to front orthographic view, mai clicking akan shi, to select everything, A to select everything, Shift D to duplicate, X axis, mu tawo da shi nan. Ina so mu dinga barin space tsakanin wani bricks da wani bricks kamar yace yake so a gini. So GX, ɗan gefe da shi kaɗan, amma kuma in tabbata na ɗan bar space. An gani? So yanzu mai rage na yi, zan ga ya leƙo ta nan gurin. To tab to go to object mode ne, select wannan face ɗin, G to grab kamar nan, L to link, Shift D, X na da shi kamar nan. Want to go to front orthographic view, so in tabbata abin da nake yana yi ko ba yana yi. To sai selecting wannan faces ɗin, Shift in koma Z, wireframe, na koma kan face select, na selecting wannan faces ɗin, sai na yi GX, wato wannan abin ya zo nan gurin. To selecting wannan face ɗin ma, na danna GX, zo nan, sai in jiyo na selecting wannan face ɗin, Z in koma kan solid, in G to grab. An gani? L to link, L zai linkin duk wani abu da ke da wannan, Shift D, Y on Y axis, na taho nan, 3 to go to right orthographic view yayi. Sai Shift D again in ƙara duplicating ɗin shi, in taho kamar nan, 3 to go to right orthographic view, na zoom in kamar bai ba, GY dan yi bayar da shi saboda dan wancan, Z in kuma wireframe, na select wannan face ɗin guda biyu, G to grab, in taho kamar daidai nan, na select wannan face ɗin, G to grab, na taho na jawo zuwa nan. So ran ya jiyowa, Z to go to solid view. Next thing abin da zamu ci gaba da kenan, G to grab, L to link, Shift D to duplicate on X axis, Control 1 in koma kan back orthographic view, GY, GX, ɗan gefe da shi kamar haka. Again, Shift D to duplicate on X axis, GX ya so kamar nan, koma kan 7, Z in koma kan wireframe, na zo na selecting wannan faces ɗin, G to grab, in yi bayar da shi kamar nan, clicking akan wannan face ɗin ne, grabbing ɗin shi kamar nan, clicking akan wannan face ɗin, Z to go to solid view, G to grab, in tawo da shi kamar nan, L to link, Shift D to duplicate, in tawo da shi on Y axis to something like that. Dan idan na 7 na kuma kan top view, sau nan ganin shi da sama, GY, sai na ne clicking akan Z in kuma kan wireframe, selecting wannan face ɗin da na G Y ne baya da shi, Z to go to wireframe, tab to go to object mode. An samar da bricks a jere. So shin ya zamu yi da wannan bricks ɗin? Za mu ce haka ne mu duplicate, mu ta jera su haka? Ana jera bricks a haka a gan shi a haka layi layi, ba a jera. To delete. Akwai hanya mai sauƙi da zamu bi wannan aikin. To tab to go to edit mode, H select everything, Shift D to duplicate, sai mai kasa da shi, Z axis. 1 to go to front orthographic view, GZ ne sama da shi kamar nan gurin ina haka zan gani yayi. So amma me ba a so ya zama haka straight straight, ba a son bricks ya zama kana jera mahaɗar wani, in aka rushe zai haka. So yana so a dinga ɗan ratsawa, wani in ya zo a rabi, wani zuwa tsakiya, kamar yadda aka saba ginin bulo. Idan mutum ya yi gini ko ya san yadda ake shirya bricks zai gane wannan. So tab to edit mode, R to rotate on X axis, sai mu sa 180 degree. Shikenan, tab to go to edit mode, ya juya mana shi 180. So mai clicking akan shi, mu koma 7 to go to front view, bai je sai ba. So sai mu ɗan yi GY, mu ɗau da shi, mu ɗan yi GX, mu matsa da shi, GX, mu ɗan matsa da shi. Yawwa, it's okay. So yanzu hanya mai sauƙi mai amfani da abin da kira da array modifier. Array modifier yana sa abu ne su ta maimaituwa ba tare da kuma sun ƙara mana na yawan vertices. To array modifier nan yin sama da wannan abun na haka, saboda modifier na dinga zuwa ko array modifier. Array modifier gashi nan, in na danna misali nan 2 3 4 5 6 zai ta yawa. So bar shi a 5, danna nan mai da shi 0, x ɗina kuma 0, z zan ja z axis ne ƙasa, gashi nan. Want to go to front orthographic view, sai mu zoom in saboda mu saita shi yace muke so. To danna Z da shift a hankali in dinga tafiya har sai na dan saita shi yacce nake so. Yes, ya saitu.
So na koma wireframe, zan ga ya shiga ciki ko ya shiga ciki. I'm sure ya shiga ciki. Z in koma solid view, bai shiga ciki ba ta nan gurin, kamar ya bar space. To ya kamata in ƙara ɗaya from 5 to 6. A yauwa, yanzu kun ga ya daidai. An fi so ya nuna haka da ya zama ya kaɗan ya leƙo kuma a ga ya shiga ciki. So wannan shine bricks ɗin mu. Shift C mu mai da cursor to the world origin. Wannan shine abin da zamu yi a cikin wannan part. Idan muka shiga next part, zamu ci gaba da a hankali hankali. Modeling practice ne. Idan kana yin practice din modeling, kana practice, kana practice, zaka je don wannan hotkey din ka riƙe su. So karka da tsoro.